Idan dai kana bibiye da rahotanni da labarai da suke ta yaɗuwa a wannan satin, ka san dai cewar an kama Sunday Igboho, wannan ɗan rajin kare haƙƙin ƙasar Yarbawa ko kuma mai neman 'yancin Yarbawa, kamar yadda Sunday yake cewa dole mu sami 'yancinmu a yankin Yarbawa. Haka kuma dai gwamnatin Najeriya, idan za mu iya tunawa, ta kama Nnamdi Kanu, mai rajin kare haƙƙin Inyamurai ko kuma kafa ƙasar Inyamurai. Ƙasar Benin ce, wacce aka fi sani da Kwatano, ta yanke wa Sunday Igboho hukuncin ɗaurin shekaru 22 a gidan yari sanadiyar amfani da fasfo ɗin ƙarya. Rahotanni sun tabbatar da cewa Sunday Igboho yana can yana ta tsala kuka har majina kamar ƙaramin yaro. Shin kuna goyon bayan wannan hukunci na ƙasar Benin Republic akan Sunday Igboho? Ya kuke kallon wannan al'amari? To, a ƙarshe dai na so ka danna mu subscribe a wannan channel ɗin tawa. Idan kuma ka subscribe tun a baya, na so kai like, kai sharing bidiyon mu, domin me muna samu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci da suka danganci al'amura na yau da gobe na gida da kuma waje. Muna godiya.